Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan namu na Habib 24 TV. Tare da ni ɗan uwanku Habib Abdallah, wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan gida na Habib 24 TV. A yau darasin namu zai yi duba ga zikirin da ake yayin fita daga masallaci. A darasussukan da ya gabata mun kawo muku wanda in ka to za ka tafi masallacin da wanda in ka zo za ka shiga. To yau darasin namu zai yi duba ne a zikirin da ake yayin da ka gama dukkan abin da kake za ka fita daga masallacin. Ku dai ku biyo mu a wannan bidiyon. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan shine zikirin da ake yi yayin da za ka fita daga masallaci, sai ka ce: Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Allahumma inni as'aluka min fadlika. Allahumma aisimni minash shaitanir rajim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma aisimni minash shaitanir rajim. Abin da ka ce shine, da sunan Allah, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah. Ya Allah, ina roƙonka daga falalarka. Ya Allah, ka kare ni daga shaiɗan tsinanne la'ananne. Abin da wannan addu'ar take koyarwa shine bayan duka ka gama ibadarka, to yayin da ka fito za ka tafi gida ko kuma za ka ci gaba da yin wani dukkan wani al'amuranka, to kana neman tsari daga gare shi yayin da za ka ƙara aikata wani abu. Allah ya kare ka daga shi. To hikimar yin wannan addu'a kenan. Allah ya sa mu dace. Allah ya karɓa addu'ar mu. Muna godiya da yadda kuke bibiyar gidan nan namu. Mun gode sosai.